مع الصادقين. وقال تعالى: الصادقات والصادقين والصادقات. وقال تعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, muna cikin za mu tashi babi na huɗu, shine babu sidki. Yau karatunmu shine zama na 16. Kamar yadda muka sani, kowane babi idan ya zo yakan buɗe shi da ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana akan wannan babi. Daga nan kuma sai ya biya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka a wannan babu sidki, babi na gaskiya, abin da ke nufin gaskiya a wurin sufaye, wato don ka kalli yadda ya ɗauko tsarin littafin da yadda ya fara abuwab ɗin, da ka gani ba sai ka tambaya ba, ka san sufi ne mai littafin. Domin yadda ya ɗauka, ya fara da babul ikhlas, ya zo ya shiga ya yi babu tauba, ya zo ya shiga ya yi babu sabar, ya zo ya shiga ya yi babu sidqi, ya zo ya shiga ya yi babul muraƙaba, ya tafi a wannan tsarin, da ka diba za ka gane sufi ne. So da haka a sidq a wurin sufaye shine zahirinka da baɗininka ya zama daidai. Abinda ka ƙudurce a zuciyanka shi kake faɗa da bakinka. Shine sidq a wurin sufaye. Matuƙar za ka ƙudurce wani abu, wato a zahiri a luga idan an ce as-sidq shine faɗin abu yayi muɗabaka da waƙi'i, shine sidq a luga. Duk abin da ka faɗe shi da aka bincika sai aka ga yadda ya faru haka ka faɗa, kai sidq. Yayin da alkazibu yana nufin faɗin abu ya saba da waƙi'i, shine kazibu. To amma a wurin sufaye, wato baɗininka da zahirinka ya zama ɗaya. Duk abin da aka ji baka faɗe shi a kan bakinka ba, to ba don tsoron wani ba ne, a zuciyanka ma haka yake. Duk abin da aka ji ka faɗe shi a bakinka ba don burge wani ba ne, a zuciyanka ma haka yake. Wannan shine maqamu sidq inda sufiya. Sannan har abada wanda ya kai wannan makamin, halin shi baya ƙaryata zancen shi, zancen shi baya ƙaryata halin shi, ko halin shi baya ƙaryata aikin shi, aikin shi baya ƙaryata halin shi. Duk abin da kaga ya aikata, to shine abin da yake hakikan shi. To wannan shine asid. A martaba ne, matsayi ne da ake hawa a maratib na tasawuf, na gyaran zuciya. So da haka ya fara da faɗar Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku da ka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan ku kasance tare da masu gaskiya, wato waɗanda suka kai wannan martaba ɗin. Kuma mun sani ko da Alƙur'ani da yake maganan maratib, daga martaba annabta sai ta siddiƙai ya faɗa: ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqin Wa shuhada was-salihin.
والصديقين والشهداء. Na'am.
Kaga daga annabawa sai siddiƙai, sai shahidai, sai salihai. Saboda martaba ce ta kusa da annabta. Sai Allah yake mana umarni, in dai mu mu'mine ne, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah zai hauhawar da martaban mu ya kai mu wannan martabar ta siddiƙiya. Idan ko kuma ko da ba mu je ba, to mu yi tare da waɗanda suke a wannan martabar, wa kunu masu sadiqin. Wa qala ta'ala, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin jerin waɗanda yake mutun daga innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, cikin mutane 10 da Allah ya ambata su da wazakirin la katira wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Mutane 10 da Allah ya tanadawa gafara Da wata babbar girma, da wata lada mai girma, to a cikin su akwai as-sadiqina was-sadiqat, wato masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Sannan ya ƙara faɗa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala na ce falau sadaqullaha lakana khairan lahum, ma'ana falau sadaqullaha, da sun faɗi gaskiya tsakaninsu da Allah, to da haka shine mafi alkhairi a gare su fiye da faɗin abin da ba gaskiya ba. Wa amal ahadith na.
نعم، فالأول عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه.
Ya ce amma a hadisai ya kawo mana hadisai guda shida a wannan babi. Ya ce hadisi na farko shine hadisin da Bukhari da Muslim suka yi riwaya daga Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yadda. Shi kuma ya ruwaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna sidqa yahdi ila albir. A wani riwaya da wasu lafazi yana cewa alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra la yahdi ila aljanna wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri wa innal fujura yahdi ila an-nari wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban. To duka dai ma'anonin za su tafi iri ɗaya da nan. A wancan riwaya yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisidq, na yi muku umarni ku lizamci gaskiya, ku kafu akan yin gaskiya, komai komai zai faru ku yi gaskiya, domin inna sidqa yahdi ila albir, domin ita gaskiya ita take shiryarwa zuwa dukkan wani kyakkyawan abu. Wato albirru ana fassara shi da aljanna kai tsaye, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, anan albirra ana nufin aljanna ne. Ana kuma fassara albir da dukkan wasu ayyuka kyawawa, duk wani abu mai kyau wanda idan an yi shi ba za a zargi mai yi ba, duk abin da in kai ba za a ce Allah wadai ba, to birru ne, kyawawan ayyuka. To da haka anan albir din ta nan ba aljanna take nufi ba, tana nufin kyawawan ɗabi'a, wani abin so a cikin jama'a. Domin da ya ce wa innal birra la yahdi ila janna, kaga shi albirru din ba aljannan ce ba ma'anar shi. Sai ce inna sidqa, domin shi gaskiya yahdi ila bir, yana shiryar da mutane zuwa ga nagartattun ayyuka waɗanda ake yaban mai aikata su ba a zargin shi. Wa innal birra, su ko irin waɗannan nagartattun ayyuka ɗin, yahdi ila aljanna, su suke shiryar da mutum zuwa aljanna. Wa innar rajula, wallahi lallai namiji mutum, nan ar-rajul kawai an faɗa amma har mace. Wa innar rajula, kasan idan mafi yawa idan za a yi maganan wani jinsin da zai haɗa maza da mata, to an kan kawo mace namiji, ana nufin har mace ma za ta shiga ciki. Wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqan, mutum ba zai kasance yana yin gaskiya ba cikin komai har ta kai ya saba da gaskiyan nan, ƙarshe za a rubuta shi a wurin Allah wane bawa ne mai gaskiya. Ma'anan malamai sun yi maganganu menene yuktaba inda Allah siddiqan ɗin nan da can yuktaba inda Allah kazzaba. Wasu suka ce Allah zai sanya a cikin diwaninka a rubuta kai wane mai gaskiya ne, don haka duk abin da ya bi baya an riga an rubuta ka fi kitabin layumha, cikin wani littafin da ba a goge shi. Wasu ƙaulin kenan. Wasu kuma suka ce a'a, Allah zai maka ilhamin gaskiya in yasa aka rubuta ka a cikin masu gaskiya ɗin nan, to yau fa in da kana yi wata rana ka kasa, zai zama kwata-kwata ba za ka iya faɗin ma abu sai gaskiya ba. Allah ya riga ya seta ka akan layin gaskiya wannan, ko ka yi niyyar yin abin da ba gaskiya ba ma Allah zai hane ka. Wato Allah zai sahale maka ya sauƙaƙa maka yin gaskiya. Wasu kuma suka ce yuktaba inda Allah ka siddiqan, za a mai da kai a wurin Allah an rubuta ka Siddiq, to in kai magana ko maƙiyinka ba zai zarge ka da rashin gaskiya ba.
Zaka ga ana ce to ko da daidai tsakaninmu da wani dai an sani, amma dai gaskiya da wahala in dai shi ya faɗa to da wahala zau ba haka ba. To ka kai wannan marhalar. Kamar yadda idan kai kuskuren kasancewa mai yawan ƙarya har aka rubuta ka inda Allah kadzaban, to ko masoyinka in ka faɗi magana sai ya shakku. Saboda kawai ka riga ka zama kai, za ka ga mutum tare ake da shi, ana san shi ba su shi, amma shi zai magana amma masoyin shi ba za su yi kardawa ba, ba za su yi zuwa su ce wani ne ya gaya min ba, saboda already kutiba inda Allahi kadzaban. To wannan shi sai malamai suka ce yayi kama da irin inna Allah iza ahabba abdan nada Jibrila fa yaqulu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibrilu thumma yunadi fi sama fa yaqulu inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlu sama thumma yudau lahu alqabulu fil ard. Kawai sai mutane su waye gari su ji ba wanda suke so sai shi. In ka tambayi dalilin su na soyayya shi ba sani ba, kawai Allah ne ya so shi, ya ce wa Jibril ina son shi, kai ma ka so shi. Jibril ya so shi, ya ce wa mala'ikun sama Allah yana son wani, ku so shi. Da suka so shi, su na ƙasa ba kiransa za a yi a ce ku so wani ba, sai dai kawai su ji suna son shi. Yuda ulahul qabulu fil ard. To idan waccan mahabba kenan. To a ɓangaren soyayya, idza kutiba inda Allah siddiqan, haka nan zai waye gari duk abin da ya faɗa kowa sai ya yarda, ko makiyin shi. Wancan kuma idza kutiba inda Allah kadzaban, zai waye gari duk abin da ya faɗa har matan shi da ƴaƴan shi da ƴan uwan shi ba sa yarda, balle sauran jama'an gari. Kawai dai zai magana aji, amma dai ya faɗa aji an yarda baya yi. To shine ma'anan hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, shi kuma ƙarya yana shiryarwa zuwa ga fajirci. Wal fujura yahdi ila an-nar, shi ko fajirci yana shiryarwa zuwa ga wuta. Wa innar rajula la yakdhibu, lalle mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya hatta yuktaba inda Allah kadhaban, har dai ta kai an rubuta shi wane maƙaryaci ne a wurin Allah.
عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة.
Ribatun.
ريبة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
A wannan hadisi shi kuma ya same shi daga Sayyidina Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu ko radiyallahu anhuma. Mun dai san waye al-Imam Al-Hasan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Fatima, wanda an haife shi a Madina. Ko da yake auren Sayyidina Ali ma gaba ɗaya a Madina aka yi shi. An haife shi a shekara ta 3 bayan hijira. Lokacin da aka haife shi, Sayyidina Ali ya zo ce masa, Sayyidina Rasulullahi, an haifa mun ɗa namiji. Sai ya ce, to wani suna ka zaɓa mar? Sai ce na zaɓa masa suna Harbu. Sai annabi ya ce karka ce masa Harbu, ka bari ni in zaɓa masa suna mana, na sanya masa Alhassan. To shikenan sai aka sanya masa Alhassan. Bayan nan da shekara ɗaya ba wata ɗaya ina zato ko ba wata biyu aka haifi ƙanin shi Sayyidina Hussein. Abinda da yawa mutane suna zaton an ce Hassan da Hussein yan biyu ne, ba yan biyu ba ne ba ɗan Sayyida Fatima. Kawai dai tsakanin su dai shekara ɗaya ne ko ƙasa da shekara ɗaya. Da aka haife shi ya zo sake ce manzo Allah an haifa mun ɗa namiji, cewa da suna ka zaɓa masa? Ce na zaɓa masa Harbu. Sannan ya ce a'a, kar ka sa masa Harbu, ka sanya masa Al-Husayn, wato tasgirin Hassan kenan, Hassan babba da Hassan ƙarami. Malamai suka ce a Larabawa tun da ake a duniya ba a taɓa kiran wani mutum da suna Alhassan da Al-Husaini ba sai waɗannan su biyu. Sai ka ce Allah ya zaɓa wa waɗannan ‘ya'yan sunaye ya ɓoye, bai bari an fara kiran wani da su ba sai kansu. Kafin su an taɓa yin wasu tagwaye ko wasu mutane guda biyu a cikin Larabawa, amma ba sunansu Hassan da Husaini ba. Sai aka ɗan bambanta. Shi wannan Alhassanu, Hassanu, sinun ɗin haraka gare ta. Shi kuma wancan da aka taɓa yi kafin jikokin manzan Allah Alhasnu, Hasnu, sinun ɗin sakina ce. Ɗayan kuma Hasinu ne ba Husainu ba. Amma Alhassanu wal Husainu ba a taɓa yi ba, na farkon su a duniya shine jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Alhassan yana da munaki da yawa ƙwarai da gaske da gaske, abin da ake faɗan shi da shi kaiwa kimma cikin haƙuri da kaiwa kimma cikin gudun duniya da baya son rigima kwata-kwata. Ya dai ishe ka a ce ga gwamnati a hannunka, Kai ke juya duniya duk, shugaban ƙasan duk duniya, amma kawai saboda baya son rikici ya sauka, ya miƙa mulkin hannun makiya waɗanda suka yaƙi baban shi shekara 4, suka karkashe wa baban shi mabiya suka, amma duk da haka ya kai ya bar musu, ya fiye masa da ya zauna ita rigima wata 6 kawai. To ko dama wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, shi kuma Hassan din yana yaro, sai abinka da yaro sai lallabo sai kama ya hau kan minbari. Yana hawa minbari sai manzo Allah ya nuna shi akan minbari, sai ce inna haza ibni la sayyidun wala Allah yuslihu bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimin. Yace wannan yaron nawa da kuke ganin shi, dan nan nawa shugaba ne. Sai ce kuma ina fata nan gaba da shi Allah zai yi amfani ya sasanta, ya sulhunta wasu runduna guda biyu masu girma na musulmi da suke faɗa. To shine sai aka yi abin da ya faru ɗin nan, shine wancan bisharar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da zai baka mamaki, tare da tanazuli da yayi, ya sauka ya bar wa sayyidina Muawiya gwamnati. Bayan nan Muawiya lokacin rasuwar shi ya zo ya anshi bai'a wa ɗan shi Yazidu da ƙarfin tuwo, domin ba a taɓa yi ba a musulunci, shine na farko cewa kawai ya kamata kan in mutu in sa a yi alkawari waliyul ahad nan da ake in wane ya mutu automatic wane ne shugaban ƙasa.
Na'am cewa.
Shi ya fara yi, ya ce kawai ɗan shi zaba, kuma ɗan nan nashi ɗan sharholiya ne, ba ruwan shi da sallah, ba ko ba ilimin addini, kawai an tashi a daula, domin shi Yazidu a cikin daula ma aka haife shi daban. Baban shi yana gwamnatin zamanin Sayyidina Uthman, kai tun kafin Sayyidina Uthman. Kawai Sayyidina Usman ƙara wa daular shi girma yayi, dan shi wato Abu Sayyidina Muawiya ya daɗe yana kamar shugaban ƙasa, saboda lokacin da Sayyidina Uthman yake gwamnati, da ya bashi wata dama mai ƙarfi a yankin Syria, sai da ya zama kawai ba gwamna, kamar shi ma wata daula ce mai zaman kanta ƙarƙashin shi. So yayi ƙarfi sosai a irin wannan daular aka haifi Yazid. Saboda haka ba ruwan shi da wani karatu, ba ruwan shi da addini, su yayan saraki ne kawai, yan sharholiya ne, sun tashi cikin daula, ko ba a wani matsa musu ba ga harkoki dai na baɗala. Amma a haka Muawiya ya ce dai shi dai in ya mutu kawai wannan ɗan nashi shine shugaban ƙasa. Shi kuma a lokacin fa akwai sahabbai ba iyaka. Ya kira waɗanda yake ganin yana da iko da su a Siriya, suka ce sun wafaka masa. Sai ya taho Makka, ya taho Madina. To a lokacin akwai waɗanda ba su yadda suka yi mubaya'a ba, sai da aka ɗora takobi a wuyansu aka ce su zaɓa ko su sign akan takarda sun yi mubaya'a wa Yazidu ko kuma su wuce yanzu.
La ilaha
Da haka suka yi masa mubaya'a. Wasu ma a cikin tsakiyar Ka'aba aka yi musu wannan barazana, aka kawo su gaban jama'a aka ɗora takobi, suna da zaɓi ɗayan biyu, ko su yarda cewa bayan Muawiya Yazidu ne shugaban ƙasa, ko kuma su wuce yanzu su riga Muawiya. To a haka wasu suka yi bai'a ɗin karhan. To wannan Sayyidina Al-Hasan ɗin da irin wannan karatukan su ne ana yi masu da'awan sunna ɗin da 'yan izala ba sa jin daɗi, sai suka kamar wai ana ayyada shi'a ne. Shi tarihi adalci gare shi, abin da ya faru ne ba ka isa ka goge ba ne. Yau ko Yazidin ya dawo, iya labarin da zai bayar kenan. Ko baban shi Muawiya ɗin radiyallahu anhu ya dawo, iya labarin da zai bayar kenan. Dan haka aka yi. To ya zaka canja? Ƙarshen dai soyayya ko a ce shi Sayyidina Muawiya ya dawo, to ko shi ya dawo ya labarin da zai ba da kenan, dan haka aka yi. Adalci, tarihi adalci gare shi. Sai dai masu rubuta shi su yi maili zuwa ga son zuciyarsu, kuma an yi haka ba iyaka. Idan ka zo zaka rubuta tarihin wanda kake so, iya labarin shi mai daɗi zaka sa. To amma iya abin da ya faru kenan, zaka gama rubuta, wani yana gefe shi ya san duk abin da ka rubuta nan akwai abin da baka rubuta ba. Saboda shi tarihin, wato akwai bambanci tsakanin tarihi da mai rubuta tarihi. Shi mai rubuta tarihi abin da ya ga dama ke rubutawa, amma tarihi shi hakika ne. Saboda haka abubuwan da suka faru kenan. To abin da ya sa kawai kawo wannan maganar, kadiba abin da Sayyidina Al-Hasan yayi na nagarta, yayi tanazuli ya barwa Muawiya gwamnati, wanda Sayyidina Ali duk salaha shi da nagartan shi da ilimin shi da komai ya ce sai dai a mutu akan wannan dagar. Kuma haka aka yi, akan ta yi shahada, Allah ya kara masa yadda. Amma dan shi Hassan ya ce kai ni abin da baba ya iya ni ba zan iya ba. Ya zo ya sauka. Bayan ya sauka, dan uwan shi ce wallahi ni kuma ba zan yi abin da kai ba zan yi abin da baba ya gwagwarmayar na akan ta za mu tafi. Yana daga dalilan ma da ya sanya inda zaka fahimci ita kuma shi a siyasa ta fi addini yawa a ciki. Siyasan ne damuwansu ba addinin ba. Kafin ka ji dan shi'a ya daga baki ya ce ya Hassan, to ya ce ya Husaini, saboda Husaini shine abokin gwagwarmaya.
Shi Hassan bai gwagwarmaya ba, kawai ajewa ya je ci gaba da ibada shi. Sun haka su dan gwagwarmaya suke nema. Yawwa, shi ya sanya suka rungumi Husaini suka kyala Hassan, saboda shi ne dan gwagwarmaya. Su gwagwarmaya ce ko damuwar su ba gani ba. Har gobe rigiman Shi'a fa ba mafi yawa ana da saɓani da su a cikin lamuran addini, a fiqhu. Makaranta ce tasu mai zaman kansu ta fiqhu. Ya hukuncin alwala ba dole ba ne yadda yake a wajen Ahlus sunna haka yake a wajen Shi'a. Ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya abubuwa ga sunan ko. Amma baka jin rigiman su akan nan ta yawa, saboda wannan harkar addini ba shine yafi damun su da gwagwarmayan da gwagwarmayan kwatan mulki, canza gwamnati, canza tsarin mulki da sauransu. To shi ya sanya sai na Husaini da ya zo sai ya ɗauka. To kawai abin da nake son faɗa, da aka zo duk da abin da Sayyidina Hassan yi bayan rasuwar Sayyidina Muawiya da wannan la'antaccen ɗan nashi Yazid, kar a jina la'ance shi, ba sahabi ba ne, tabi'i ne ko duk malamai har Ahlus sunna ba Shi'a ba nan ma, in dai mutum ba nasibi ba ne yana la'anta Yazid. Eh, la'ananne ne a wurin Ahlus sunna gaskiya, ba ya da albarka. Sai dai kawai dai da shi tilka ummatun qad khalat laha ma kasabatu alaiha ma kasabat. To wannan wani magana daban ne, amma in dai za a buɗe cikin labarin Yazid, ba Ahlus sunna ɗaya wanda ba nasibi ba da yake zata masa alkhairi. Sai dai kawai ƙarshen abin da za a masa na adalci a ce to an bar shi lamarin ubangijin shi kadai, da shi da Allah shi kawai, tunda dai ba mushriki ba ne, an san wannan muwahhid ne ala ayi hal. To da ya hau gwamnati, shi ya haɗa baki da matar Sayyidina Al-Hasan ta bashi guba ya ce mutu. Baya son ganin shi a ban kasa, duk da fa baya buƙatar mulkin su. Bai yi rigima da baban shi akan mulki ba, zai zo yi da shi. Bayan ya bar wa baban shi duk wannan abin da aka yi ɗaukar bai'a wa Yazidi, yana kallo fa kai. Amma haka Yazidun ya ce, kai, ni dai ban aminta da wannan Hassan ɗin ba. Ya kirawo matar ya yaudare ta. Ya ce mata, ki ba mijinki guba ya ci ya mutu, ni zan aure ki, ki zama mata shugaban ƙasa, ki diba kika daula. To kuma can suna wata irin rayuwa da fa ya sauka daga shugabanci, ya fa shiga rayuwa mai kunci. Abinda za a ci wani lokaci wahala ke masa. Akwai lokutan da ya shiga wani yanayi, akwai albashi da aka sanya masa duk shekara ana bashi, dan a lokacin albashi shekara shekara ake biya. Yakan shiga kunci kafin shekara ya kai yana buga bugan neman rance. Kai har akwai lokutan da matsi ya kai masa matsi na rayuwa, yana nema ya ga shugaban kasa da gidan shi, ya nemi alhurma cikin albashin shi, duk da lokaci bai yi ba, a yanko wani abu a bashi ya kashe wutar gaban shi, irin shekara ta cika a bashi balance, a bashi sauran. Amma bai iya ganin shugaban kasa ba sai da ya hada da addu'o'i, ya ta addu'a Allah ya buɗa masa, ya sannan aka bashi dama ya je ga shugaban kasa Muawiya. Ya je ya gan shi, da ya masa bayani sai, haba jikan manzon Allah, kana jikan Annabi Muhammadu ka shiga wannan yanayin ban sani ba. Da ki shi kuma karimi ne, duk inda zaka faɗi Muawiya kuma ka faɗa ba karimi, hannun shi haka yake a buɗe yake. Saboda ka yi masa kyauta ta ban mamaki ya tafi. To haka yi wannan rayuwar cikin yanayi. To shi ita kuma ce aka ce ga daula, shikenan ta yadda ta ba mijin guba ya ci, yayi wafati, yayi shahada. Da ta gama ta kaba ta zo ta samu Yazid. To magana alƙawari, na gama nawa yake, sauran naka. Yace, haba mahaukacin, ina nake? Matar da ta kasa amin aka kasa, wato jikan Annabi Muhammadu akan duniya ce da ta kashe shi, balle jika Abu Sufyan. Ai yadda na muke ɗin nan kika kashe mijinki, ni ma yanzu wani zai zo ya miki tayin da ya fi nawa ki kashe. Ai in dai har jikan Annabi Muhammadu bai kukuta daga sharrin ki ba, ai jikan Muawiya, jikan Abu Sufyan yana da hankali mai zarafi ki. Dan haka ni da man kwangila kawai na baki kin gama, amma maganan ki zama mace a gidan nan har abada. Karshe sai ta haukace, ta koma kan kabarin Sayyidina Hassan din tana haushin kare, tana faɗan cewa ita ce wanda ta yi kaza. A bakin ta aka gane me ya faru, ita ta riƙa faɗa. Haka dai ta mutu ita ma. Wannan shine Sayyidina Hassan, Allah ya kara masa yadda. Yace hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka san lokacin da Annabi ya wafati duka bai wuce shekara 8 ba kwata kwata. To shi ya sanya ma daga nan ne malaman hadisi suke cewa sanata tahammul, adadin shekarun da mutum zai iya amsar hadisi yana iya zama ƙasa da shekara 6. Dan shekara 6 za a iya amsa hadisi a hannun shi inda yana da tamizi. Tunda kaga dai lokacin da Sayyidina Rasulullahi ya wafati, Sayyidina Hassan bai wuce shekara 8 ba ko 7 da 'yan watanni, amma a haka an ruwaici hadisi 13 daga wurin shi. Duka hadisan manzon Allah ne, hadisi 13 aka ruwaita a wurin shi. To kaga yana ɗan shekara 7 Ya iya riƙe wannan, ashe za a iya samun mai baiwar da zai iya rayuwa da mutum a shekara 7 ya iya ba da labarin wannan mutumin. To shine suka ce, ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na dan haddace cikin abubuwan da na haddace daga annabi duk da ina yaro, akwai hadisin da yake cewa da ma yaribuka, ana karanta yaribu da yuribu. Idan aka karanta shi yaribu na raba ne, raba yaribu fi'ili sulasi. Idan aka karanta shi da yuribu na araba ne, yuribu fi'ili ruba'i. Saboda haka da ma yaribuka ko da ma yuribuka, dan abin da ya sani wannan maganan, wani zai iya ji wani ya karanta yuribu sai ya ce masa ko yayi barna ko wani abu. Duk ana karantawa. Wa in kana da ma yaribuka, yaribuka din shine afsa fiye da yuribuka. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wato ba gaskiya ba ne. In ma dai ya zama ƙarya, in ma ya zama shubuha. To kuma daman kaga ita ƙarya haram, shi kuma shubuha, wa man istabra wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Kaga shi kanshi shubuhohin ana so a guje su. To duk kana abu amma kana ɗarɗar, to wannan abun ko dai ƙarya ko shubuha. Amma duk lokacin da kake faɗin abin da ka tabbata gaskiya ne, hakika ne, zaka ji da wani irin confidence. Haka Allah ya sanya da halittar ɗan adam. To shi ya sanya duk abin da yake kokwantonka ka bashi, ka tafi zuwa ga wanda baya sanya ka kokwanto, domin asid ma'anina, ita gaskiya nutsuwa ce a cikin zuciya. Wal kaziba riba, duk abin da ka ji kuma wannan kokwanton da ɗarɗar a cikin qawluhu yaribuka
نعم. وبفتح الياء وضمها وضمها، ومعناه اترك ما تشك في حله وعدل إلى ما لا تشك فيه.
wa dammiha wa ma'anahu utruk ma tashku fi hillihi wa adil ila ma la tashku fihi. Yace yaribuka ana karanta bi fathil ya'i, kuma ana karanta wa dhammil ya'i. Yaribuka ko yuribuka, kamar yadda na faɗa, idan aka ce yaribuka fi'ili ne na raba, yuribuka fi'ili ne na araba. Duk da malamai sun ɗan bambanta, wato idan aka ce raba abu ne da ake da kokonto a kan shi da yaƙini. A yaƙini ana da kokonto a kan shi. Araba kuma yanzu ne ake so a sanya maka kokwanton, ba ka da tabbacin ma abin akwai kokwanton ko babu. Amma duk abin da ake da kokwanto ka tabbata wannan maganar akwai shakku a cikinta, to raba ne. Abin da ba ka da tabbacin akwai shakkun tukunna, ban san ko an fahimta ba, shi kanshi shakkun bai tabbata ba, to shi kuma araba ne. Yanzu ne yake son ya sa maka shakkun, amma dama kai ba ma ka san cewa akwai shakkun ko babu a cikinta. To shine bambancin araba da raba, yaribu da yuribu. Ko da yake dai wannan wasu furuq ne wanda ba dole su iya zama ka'ida da ƙa'ida ba. Yace to ma'anar shi utruk ma tashukku fi hillihi, ka bar duk abin da kake shakku a cikin halatta shi, wa adil ka karkata ila ma la tashukku fihi, zuwa ga abin da baka da shakku a cikin shi.
نعم. الثالث عن سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديث الطويل في قصة هرقل قال هرقل: فماذا يأمركم؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو سفيان: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده لا تشركوا به شيئا، واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة.
Wasilati.
والصلة. متفق عليه.
Hadisi na uku shine hadisin Abu Sufyan bin Sakhar bin Harb. Abu Sufyan shine baban Muawiya. Muawiya shine baban Yazid da muke magana yanzu. Kuma shine mijin Hindu. Hindun nan ko da ke kar a ita tona labarin dukansu.
نعم.
Allah ya musu gafara, sahabban manzon Allah ne. Ya musulunta amal fathi, kuma ya kyautata musulunci shi har manzon Allah ya bashi gwamnan Najran. Har manzon Allah ya wafaci gwamnan shi.
نعم.
So ya samu wannan. Sannan ko ba komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aure da shi. Duk gwagwarmayar da aka yi ta yi da shi, diyar shi tana gidan manzon Allah matsayin mata aure, sai da Ummu Habiba Ramla. Sirikin manzon Allah, duk abin da aka yi ta yi sirikin Annabi. Kafin ya musulunta kan an yi abubuwa, ‘yan gidansu sun yi abubuwa, amma da Allah ya tashi rana ɗaya da aka zo Makka, Ya musulunta, matar shi Hindu ta musulunta, Abu Sufyan anan dan nashi Muawiya ya musulunta, ƴan uwan Muawiya suka zo duk suka musulunta. Shikenan kuma da ya musulunta ya kyautata musuluncin shi, da aka zo aka gama fatu Makkata, aka wuce Hunain, an samu ganimomi da yawa. Annabi raƙumi 100 ya ba Abu Sufyan. Da ya amsa ya ce masa, wallahi innaka lakarim. Haka ya manzo Allah ya ce, wallahi innaka lakarim. Ce haramnaka fa ni'mal muharaba kunta, wa salamnaka fa ni'mal musalamu anta, fa jazakallahu anna khair. Haka ya faɗa cikin wannan. Ya ce wallahi kai mutumin kirki ne ya Rasulullah, karimi ne kai, mun yi faɗa da kai amma ban taɓa ganin abokin faɗa mutumin kirki irin ka ba. Ya ce kuma wani lokaci an zo an yi sulhu da kai, ban taɓa ganin mutumin kirki wajen zaman lafiya irin ka ba. Ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Haka ya faɗa sai na Rasulullah. To bayan wafatin annabi ma an shiga gwagwarmaya da shi. Dattijo ne, domin sai da aka haife shi da shekara wajen 10 wani abu sannan aka haifi manzon Allah. Dattijo ne sosai, don lokacin da ya zo fatun Makkata, kaga fatun Makkata shekara ta 8 bayan hijira kenan. Idan ka ɗauki shekara 8 ka haɗa da 53, nawa kenan? 61 ko? To 61 sai ka sanya shekara 13. To shekarar shi 74 lokacin da musulunta. Dattijo ne, shekarar shi 74. Da an haife shi kafin haihuwar Annabi alaihi salatu wasallam shekara 13. To amma a haka bayan wafatin Annabi yana da shekara kusan 70 da wani abu ko 80 ya riƙa fita jihadi. A jihadi akwai wani jihadin da aka je ya rasa idan shi na ɗaya a Yarmouk, ya rasa idan shi na biyu, ƙarshe maka jiwa duka guda biyun a wurin yaƙi ya rasa su. Da ya shi Abu Sufyan, ba wai makanta irin ta cuta ba, makanta irin ta a wurin yaƙi a harbi ido. Haka ya rasu. Ya rasu a Madina, dan ƙarshe Madina ya koma da zama, zamanin mulkin Sayyidina Uthman ya rasu. Ko in ce khalifanci ba mulki ba, zamanin khalifancin Sayyidina Uthman ya rasu. Wannan hadisi a wurin shi aka ruwaito. Hadisi ne dogo, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sahihin shi a farko farko. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wa Herakla. Herakla sunan mutum ne.
Na'am shehu.
Sunan sarautan wannan ne Kaisar.
Na'am shehu.
Dan kamar an ce Kaisar, duk sarkin Rum sunan shi Kaisar. Sunan sarautar ne. Sai dai a ce Kaisar wani, to wannan Kaisar Herakla.
Na'am shehu.
Manzo Allah ya tura masa wasiƙa
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to a nemo masa mutanen da suka rayu da Annabi, saboda kun san yankin Sham yanki ne daman da musulmi suke zuwa, mutanen Makka suke zuwa kasuwanci. To lokacin da aka kai wasiƙar an yi arashi su Abu Sufyan sun zo kasuwanci, sai ce a je a kirawo su, yana so zai interview da su akan mai wannan wasiƙa. Da aka zo, Abu Sufyan yake ba da labarin hadisi dogo ne sosai in ka gan shi a Bukhari. Da aka zo, Abu Sufyan ya ce da ya tashi zai mana tambaya, sai ce waye babban ku? Sai mutane suka ayyana ni, suka ce ni ne babban su. Yace sai ce matso nan gaba, sai matso gaba. Yace sauran mutanen Makka abokan tafiya na duk sai ya dawo da su bayana. Yace wannan abin da ya daure ni, duk tambayar da zai muni zan yi ƙoƙari in faɗa mar gaskiya, saboda ban san na bayana ba wanda su suke mara, kuma ni abin kunya ne a wurina a ayyana ni shugaban tafiya kuma a ji ni ina ƙarya. So da haka yi tawa Abu Sufyan tambaya, ya wa ya yake kaza, me labarin shi, ya kaza ya kaza. Sai ce a wuri ɗaya ne na samu na ɗan sarƙa wani abu wanda san zuciyata ne. Sai ce duk rigimar da muke da shi ba mai ƙarya ba. Da Abu Sufyan lokacin da musulunta ce duk rigimar da muke da Muhammadu ban iya faɗin wani abu gaskiya kan shi ba. Ya ce kawai inda ya samu ɗan sarƙa wani abu akan ya halayyar shi take ce, to ni dai iya abin da na sani tun zaman da a cikin hotunan kirki ne, ban sani ba dai ko bayan ya bar mu ya canza. Sai ce kaga wannan son zuciyata ne. Sai ce tun da mutumin da ya shi bai bar mu ba sai bayan shekara 53. Sai ce taya mutumin da tsawon shekara 53 yana mutumin kirki mai gaskiya mai amana, sai da ya tsufa zai canza ɗabi'a? Kaga wannan bai yiwuwa. Ce to anan ne kawai na san na ɗan sanya wani abu na son zuciya na. To ya ce da aka ƙare Sai Hirakla, subhanallah, shirya ta Allah ce. Sai cewa dan a babbar majalisar shi duk ya kiristoci suna wani. Da aka kare sai cewa Allah mutum fa na san annabi saboda kaza da kaza da kaza. Kawai sai kiristocin yan ƙasa, manyan yan majalisa ko su suka mai bori suka ce wallahi sai dai ka sauka, mu ba za mu bi shi ba. Ya sa a rurrufe ƙofofi. Da ya ga sun mai bore sai ce ku jira, ku jira. Sai ce da ban gwada ku ne in ga ƙarfin imaninku da addinin mu Kirista, in ga shin akwai wani wanda ya isa ya zo canza ku daga addini, tunda hanni ma yanzu za ku iya mun bore akan addini, lalle ku mutanen kirki ne, masu kishin addini ne, dama ina zolayen ku ne. Kuma shi lokacin da ya faɗa da gaske ya faɗa, da sun ba shi haɗin kai da ba annabi Muhammad. Kawai yanzu aunawa ya duba, yana da zaɓi ɗaya biyu. Idan da za su ba shi haɗin kai mulkin shi ya wanzu, to zai zo ba annabi. Amma idan bin annabi zai sa ya rasa mulkin shi, to ya haƙura da bin annabi. Kaji asara. To da aka zo aka ba manzo Allah labari, dan shi akan wasiƙan da ya rubuta annabi ya ce na san da abin da ka zo da shi gaskiya ne kaza, ce to amma ina tsoron mulki na ne. Shine annabi ya ce ka gani ya wa kanshi rowa na alkhairi saboda mulki, kuma mulkin da ba dawama zai ba. To yanzu yana ina? To a cikin wancan dogon hadisin ne shi wannan al-Imam an-Nawawi ya tsakuro iya wannan gabar saboda muhallin kawai da yake son ya isar zuwa gare shi. Sai ce ana Abi Sufyan Sakhar bin Harb radiyallahu anhu fi hadisihi tawil fi qissati Hiraqla qala Hiraqlu fama za ya amurkum. Daga cikin tambayoyin sai ce to da yazo, ai na san dai duk wanda yazo ce annabi ne yana yin umarni da wasu abubuwa, shi wannan me yake muku umarni da shi? Yani annabiya, wai annabi da me yake muku umarni da shi? Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce qultu, sai nace masa ya qulu, yana cewa ubudullah, ku bauta wa Allah wahdahu, shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa Allah da kowa. An ce dalilin da yasa ya matsa anan, yana so ya tamfar, ya zuga, ya sa damuwa a zuciyar sarki, saboda ai su a addinin su suna haɗa Allah da Isa. So da haka shi ya zo yana cewa a bauta wa Allah shi kadai. Kaga shi kadai ɗin nan, kaga su sun yadda a bauta wa Allah, amma matsalar bayan Allah ma akwai Isa ko? To sai ce shi kadai. Kaga wannan yana so sa masa zuciya, wato banda Isa. Wala tushriku bihi shay'an, shi ya ma ce bai ma yadda ma a haɗa Allah da wani ba. Kaga nan ma zigi ne. Sannan watruku ma yaqulu aba'ukum, ku duk abin da iyayenku suke faɗan nan ku yi watsi da su, ku kare ta iyayenku. Kaga duk wannan zigi ne. Kaji shi ma Hirakla ya gaji wannan ne daga iyayen shi ko? To ya zo ya ce a bar Isa, kar a haɗa Isa da Allah, kuma ma duk abin da iyayenku nan suka faɗa duk ƙarya ne, ku bari. Sai ce wa ya amurna bis salati, sannan sai ka magana sallah. Sai ce sannan yana mana umarni da sallah, wasidqi, da kuma gaskiya. To a nan wasu malamai, dan akwai wasu riwayoyin da suka ce wa ya amurna bis salati was sadaqati, ba wasidqi ba, yana mana umarni mu yi sallah, mu yi zakka. Sai aka ce to ruwayoyin da suke cewa wa bis salati was sadaqati sun fi kama da haɗuwa, wa in kana waɗannan ruwayoyin su ma isnadin su sai haine bis salati was sidqi. Amma malamai suka ce to idan ka kalla, ai duk inda sallah ta zo abin da ke binta zakka ne, ko a Qur'ani ko hadisi. Ɗaya kenan. Na biyu, ba suka ce gaskiya Laraba sun riga sun saba da ita, so baya ma cikin abubuwan da ya kamata a ce muhimmin abin da aka zo a gaya wa Larabawa su yi shine gaskiya. Daman tun kan musulunci zo su suna da gaskiya. Balarabe ya saba da gaskiya. Shi a wurin Balarabe gaskiya ba addini ya ɗauke ta ba, kawai mutunci ya ɗauke ta. Mutunci, duk ɗan mutunci ko bai da addini ba zai iya karya ba. Su haka suka ɗauki gaskiya. So da haka sai ake ce to ai kaman a zo a ce Balarabe i gaskiya ba sabon sako bane a wurin shi, amma bis salati was sadaqati, sallah da zakka su ne bakin abubuwa a wurin su. To amma dai da haka wasu suka ce a to ai wal afafi wasilati din ma ɗabi'ar Larabawa ne, to dan me suka zo nan? So da haka dai wasu sun inganta tunda isnadin bis salati was sidqi din ya inganta, kuma sun ce ba wani mani'i da zai hana a ce as-sala a ki ambata zakka a lokacin, tunda shi Abu Sufyan ya abin da yafi ganewa yake faɗa. Wa ya'muruna bis salati, yana mana umarni mu yi sallah, wasidqi, mu gaskiya, wal afafi, mu zama masu kamewa.
Wasilati, mu zama masu sada zumunci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka yi riwayar hadisi.
نعم. الرابع.
To, za mu yi shi ko za mu bari haka?
عن نعم مولانا.
Mu dan bari haka saboda yanayi.
نعم شيخ.
Akwai abin da nake so in ɗan yi ta'alikin shi kaɗan.
نعم مولانا.
Cikin minti 2 ko 5.
نعم مولانا.
Mas'alar muƙabala, ba muƙabala ba, ba zan ce muƙabala ba, zaman tsiye da aka yi da Triumph a Kano. Wato tun lokacin da aka yi, ni ina da ɗan observation na yadda aka yi zaman dukan shi. To amma ban magana ba, ina tunanin kila daga cikin yan wacin da na ga an yi ta magana, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, na yi zaton wasu hankalinsu zai kai kan wannan point.
نعم.
Ni dai har yanzu ban ji wasu daga cikin masu magana da suka yi ta'aliƙin nan ba, shi ya sanya ma zan yi, da wasu sun yi ba zan ba. Wato na farko, dole mu yaba wa gwamnatin Kano yadda aka ɗauki petition aka kai musu, kuma suka ba da gwamna da kanshi ya fito ya ansa, ya kuma ba abin kulawa ƙwarai, har ya haɗa lajina da za ta zo ta duba wannan abin, kuma lajina ta malamai waɗanda ba su da, ba za a ce malaman ɓangare kaza ba, tunda majalisar shura ta Kano ta haɗa dukkan ɓangarori: Izala, Salafiya, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙan Ƙadiriya, da 'yan kasuwa da mutanen gwamnati, kowa. Saboda haka duk abin da aka zo aka miƙa musu, to an miƙa musu akan wanda ya miƙa musu yayi adalci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, majalisar shura sun yi ƙoƙari. Dalilin kusakuran akwai waɗanda na ga suna ta maganan kawo manyan mutane kamar irin su Sheikh Abdullahi Uwais a cikin zaman. Gaskiya ne ma a wurina na san kuskure ne. Amma matsalar inda zan ɗan yi musu uzuri, dan Sheikh Abdullahi Uwais ya fi ƙarfi naisa ba kusa ba a ce an kawo shi irin wannan zaman da su trial ya wuce wannan gabar ai. Shi Sheikh Abdullahi Uwais, abin da ya kamata in adalci za a yi wa duniyar ilimi, banda yanzu duniyar ilimi ta zama abin da ta zama, kowa ma ya zama abin da ya zama yanzu, amma in adalci za a yi kamar su Sheikh Abdullahi Uwais, Allah ƙara musu yadda, ya kamata a ce wata matsala ce ta duniya da ake nema mata hukunci a ilimance, a fiƙihance, a ce malamai ne na duniya suke tattauna wata matsala ta fiƙihun na ta nawazil, alfiƙihul mu'asir. To in nan ne ya kamata a riga ganin su Sheikh Abdullahi Uwais, amma ba irin waɗannan abubuwan ba.
نعم مولانا.
To amma da ke an ce majalisar shura ba muƙabala ba suka zo su yi da Lawan, ba laifi kai, wallahi da laifi ko a haka ba. So gaskiyar lamari, ni na so lokacin da majalisar shura ta ayyana su Sheikh Abdullahi Uwais a cikin wannan zaman, kar a bari ma shi yayi magana. Mutanenmu da suka san waye shi su gaya mai girma gwamna Sheikh Abdullahi ba zai zauna wannan, ba zai zo wannan wurin ba, ya wuce wannan gabar. So da haka ina kira daga yan uwanmu, idan ka san shi ko bawan Allah, ban taɓa ganin malami mai ilimi kamar Sheikh Abdullahi Uwais kuma mai tawazu'un shi ba, mai gudun duniyan shi ba, ban taɓa gani ba.
نعم مولانا.
Shi yanzu a zo a ce masa zo zauna da Lawan, tawazu'un shi ba zai tuna masa cewa shi ya fi ƙarfin wannan gabar ba, zai taho ne. So da haka masu laifin mutanenmu da suka iya ƙyale ya zo, sai su ga mai girma gwamna, haba, in ma misali in gwamna ne ya selecting da shi, su ga mai girma gwamna, ai ba wurin da Sheikh Abdullahi wasu zai zo ba. Ai akwai an ce ko menene, ko jaka ta haihu ta huta da ɗaukan kaya, mai ake ce a irin maganar Bahaushe. Ai yana da almajirai, ƙananan almajirai shi za su iya handling wannan case. Wa in kana an kalli girman matsalar abin da ya shafi janabin manzon Allah, ba a wuce shi a girma. To amma matsala ce da ake cewa wai tattaunawa ce ta ilimi, tunda su masu laifin ba su ma yadda wai sun taɓa janabin annabi ba, suna ganin wai wani ilimi ne ya tinke za a zo a yi a ilmance, hujja ce ake nema ilmiya. To kaga wannan an kauda maganar ma daga asalinta. So da haka wannan kenan. Nan ni ma na ga kuskure a cikin gaskiya. Ba ina kuskurantar da su ba, amma dai yana ganin ba da ba haka ake ba da yafi. Abu na biyu da na kula, majalisar shura ba ita ta kawo petition akan Lord Triumph ba. Mun kirke wannan, to nan ne mafi girman point da nake so a kalla. Ba majalisar shura ta kawo petition akan Malam Lord Triumph ba. Majalisar shura kamar alƙaliya ce, an kawo ƙaran wanda ake tuhuma ga alƙali. Haka ne? An fahimta haka ne?
Na'am مولانا.
Idan an kawo alƙali ƙara, ni yanzu misali ni Munir, sai na ce ina ƙaran Malam Isa.
Na'am Shehu.
Ga alƙalinmu nan ƙara Malam Awwal. A fahimta ta, ranan da Malam Awwal ya kirawo Malam Isa a matsayin wanda ake tuhuma, zai neme ni ko ba zai neme ba? Zai neme ni. Dole ne, ni ne mai tuhuma. A zo in karanta tuhuma, a ba Malam Isa dama ya kare. Amma ya ake irin wannan shari'ar? Ni na kawo ƙara, amma lokacin shari'a ba wujud na a wurin. Alƙali kawai da abokin tuhuma na za su zauna kuma a ce an gama shari'a. Me nake nufi? Ƙungiyoyin da suka kai ƙara su ya kamata a nemo, a ce ga ku, ga Malam Lawal. Mu kuma shura alƙalai ne. To ina wujud ɗin ɗan ɗariƙar Tijjaniya a wurin wanda ya zo zai wakilci ɗariƙar Tijjaniya a matsayin mai petition? Ba ɗaya. Ina wujud ɗin 'yan Ƙadiriya waɗanda su ma ba su yadda da abin da Malam Lawal ya yi ba? Ga su sun zo, su suka rubuto tuhuma. Duk ba na zato an ce an kai ƙungiyoyi daban-daban sun rubuta petition, sun kai wa sakataren gwamnati, suna tuhumar Malam Lawal akan wannan matsalar. Ƙungiyoyi daban-daban, amma ban zato. Wannan maganar da nake faɗa za a iya gyara mu idan na yi kuskure, saboda ban kalli muƙabalar duka ba, ta mun tsawo awa 3, gaskiya ba zan iya kallo ba. Amma dai ban zato akwai wakilcinsa. Abinda muka gani a farkon abun, membobin shura daga dukkan ɓangarori, sai Malam Lawal, sai mataimakan Malam Lawal masu bashi sata ansa suna tura masa. Haka ya faru? To gaskiya an yi kuskure. Kamata yayi da an so sai a ce to ku ya zo a lokacin ‘yan uwa sun so Sheikh Abubakar Maɗatai ya shigo. Ni ina ganin Sheikh Abubakar Maɗatai ma ya girma a wannan matsalar, tunda ba an ɗauke matsalar daga maganan taɓa janabin manzala, su sun ɗauke ta daga wannan, sun ce wai kawai karatu ne, a ilimi ne ake son a buga. To wanda ya fi dacewa ya shigo wannan kes ɗin, su Sheikh Ahmad Muqaddam, Sheikh Abbas Sadauki. Sheikh Abbas Sadauki shekara nawa yana bibiyan Malam Lawal Triumph? Yau zai yi karatu, gobe ba shi ansa. Zan iya cewa yanzu a Kano ba wanda ya fi sanin uslubin karatuttukan Malam Lawal Triumph kan Malam Abbas Sadauki. Akalla sai a ce to Malam Abbas Sadauki da kai da Malam Ahmad Muqaddam, bismillah. Ku zo ku tsiye mutumin nan abin da kuke tuhuman shi, mu kuma shura alƙalai ne. Amma ya ake shari'a ba mai ƙara, kawai daga alƙali sai wanda ake tuhuma? So da haka ni ina ganin gaba ɗaya wannan, ina ba da shawara ga gwamnatin Kano, ina ba da shawara ga shura da kuma sauran al'ummar musulmi, nan ya kamata a concentrating. Wata irin shari'a ce aka yi? Ni a wurina, in dai wannan abin sunanta shari'a, to irin ta ta farko ce ni a sani na da aka yi a duniya. Shari'ar da aka yi ba mai ƙara, sai wanda ake ƙara, sai alƙali. So da haka ai wurina ba shari'a ba ce. In ana so abin nan ya sake ɗaukan seti, a sake dawo da Malam Lawal Triumph. Shura ta ayyana mutum ɗaya kamar yadda aka wa Abdul Jabbar, mutum ɗaya a matsayin alƙali. Kaga lokacin Abdul Jabbar ai alƙali ɗaya ne, Farfesa Salisu Shehu. Sauran waɗanda suke tuhumar Malam Abdul Jabbar ne mutum. Malam Rabi'u Rijiyar Lemo, Malam Kabir Abdulhamid, Malam Mas'ud Hotoro ko sai Sheikh Abubakar Maɗatai. Su huɗu, dukkan su waɗannan masu tuhuma ne. Ko alƙali guda ɗaya tak. To nan fa an zo an kawo members na shura rututu, wai duk alƙalai sunansu. To ina mai tuhuma? In sun yi magana kuma sai a ce wai sun tashi daga alƙalanci sun koma tuhuma. To ai dole ne sai an ayyana mai tuhuma ai. Wani irin shari'a za a yi ba mai tuhuma? Saboda haka ni ina ba da shawara, duk ƙungiyoyin da suka rubuto suna tuhumar Malam Lawal, to a sake dawo da su, su zo da tuhumar su. Su suka san dalilin tuhumar ai. Idan ya ce kaza, su ce kaza, saboda ai sun bi shi, shi yasa suke tuhuma. Yanzu kamar ni ma ina da petition, ban rubuta ba, amma in an yi alkawari za a koma irin wannan tsarin, ni ma zan rubuta petition ɗina. Petition ɗina ya danganta wa shugaban halitta halaka, kuma ba na zata cikin abubuwan da shura ta tuhume shi akwai wannan. Ni ina da petition akan shi. Ya danganta ma shugaban halitta Annabi alaihi salatu wasalam halaka. A daidai lokacin ni da na danganta wa malaman shi suka riƙa la'anta ta. Saboda suna ga na zagi malaman su. Ashe shi ma ya zagi Annabi? Ni a wurina wannan ɗaya daga cikin tuhumomi ne, kuma in an yadda shura za ta yi alƙalanci, ni ina cikin waɗanda za su zo a cikin masu tuhuma. Ina tuhuman shi da wannan mummunan kalma, kuma wannan zagin Annabi ne, wallahi. Wallahi zagin Annabi. Wallahi zagin Annabi ne.
Allah ƙara lafiya.
So da haka cikin tuhumomin da muke kallo akwai wannan, kuma muna ba da shawara gwamnatin Kano ta sake bita, majalisar shura ta sake bita, kuma al'ummar musulmin Najeriya da duniya duk.
A sake bita wannan zama, amma a wurinmu ba zama aka yi ba kwata-kwata. In kuma daman akwai wani hannu na mutanen Lawal da suke da ƙarfi, suka shiga suka murɗa shura, suka murɗa gwamnati, aka yi abin yadda suke so, to sai a yi mana bayani, sai mu ja bakin mu mu yi shiru. Mun san ba magana ba ce ake ta a nemo gaskiya, magana ce ake ta a wani mai gata ya yi abu ya ga gatanci. Tunda kuma ai mun ga alaman gatanci, dibe da suka zo da shi Kaduna, kaman gold haka aka riƙa rubutun shi a Kaduna, ana nuna masa wai shi yana da gata ga ƴan uwanka.
La ilaha illallah.
Ana runguman shi, an zo Sultan Bello an faɗi sunan shi. Wani daga cikin uwa ce mun ya kalli live ɗin, an faɗi sunan Malam Triumph, gaba ɗaya masallaci ya ɗauki kabbara. An faɗi wani celebrity, an faɗi wani hero.
La ilaha illallah.
Amma fa me ya bashi jarumta? Taɓa janabin manzon Allah. To in wannan ake so a nuna mana cewa yana da gata, kamar yadda malamin mu Sheikh Professor Ibrahim Makari ya ce abin da ya faru da Abdul akwai wani nau'i na rashin gata. To wallahi ya tabbata. Kawai maganan akan gata ne ko rashin gata, amma in dai ba gata ake so a nuna mutumin nan ba, gaskiya ake so ta bayyana, to a ɗauko uslubin yadda aka yi a zamanin Malam Abdul Jabbar a yi irin wannan. Kuma ni ma ina cikin masu petition. In wani ya riga ni kai wannan petition din na maganan danganta wa shugaban halitta halaka, to shikenan, in wani daga cikin Kano ya riga ni. Amma in babu, to ni ina da wannan petition din, kuma zan rubuta in an ban damar rubutawa, a aika gwamnatin Kano cewa ni ma ina da wannan petition din. Zan iya rubutawa da sunana individual, zan iya rubutawa da sunan wasu mu'assasat da nake jagoranta na addini, mu kai wannan petition din, kuma ranar da za a yi zama a gayyace mu, mu zo mu tuhume shi, mu karanta hujjojinmu na cewa wannan abin zagin annabi ne. In an yarda, a hukunta shi. In ya kada mu kamar yadda suke a wani magana ce ta ilimi, shikenan, ya nuna mana cewa ba zagin annabi ba ne ba, shikenan, mu sai mu sallama, mu bashi haƙuri, mu ce Allah baka haƙuri, da mun zata maka ka zagi annabi. In ya gamsar da mu da hujja kenan. To wannan dai shine dan ta'alikin da nake da shi akan matsala abin da ya shafi zaman Malam Lawal Triumph. Muna fata kuma Allah ya sa kiran ya je inda zai yi na ma'ana, kuma a ɗauki matakin gyarawa. Amma da gaskiya abin da ya faru ba zama ba ne, ba shari'a bace, ko ba haka ya kamata ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.